5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shawarci gwamnonin jihohin ƙasar da su mayar da hankali kan gina hanyoyin bunƙasa tattalin arziki da tsaro maimakon manyan gadojin sama. Amurka ta haɗe wasu yankuna da ƙasashen Afirka da za a riƙa neman bizarta, inda a Najeriya sai a Legas kaɗai za a riƙa bayarwa. Spain ta ce bakin haure sama da 60,000 da suka kutsa kai ƙasar da ƙarfin tsiya daga Morocco rana ɗaya, 25,000 sun koma da raɗin kansu. Ga labaran bi da bi, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnonin jihohin ƙasar da su dakatar da gine-ginen gadojin sama da su suka raja a wajen ginawa, maimakon haka su mayar da hankali kan gina manya da ƙananan hanyoyi da za su taka rawa wajen ci gaban al'umma da baiwa cibiyoyin tsaro damar shiga wurare da ke fama da matsalar tsaro domin magance su. Ga Nasiru Sani ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban na Najeriya Bola Tinubu ya yi wannan kira ne yayin da ya karɓi tawagar sarakunan gargajiya daga jihar Oyo ƙarƙashin jagorancin Olubadan na Ibadan, Oba Rashidi Ladoja, wanda suka kai masa ziyarar taya shi murna kan nasarar ceto ɗalibai da malamai da aka sace daga ƙaramar hukumar Orire bayan sun shafe kwanaki 56 a hannun masu garkuwa da mutane. Dr. Nazifu Wada Mai Gatari masanin siyasa ne kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum a tarayyar Najeriya, ga abin da yake cewa.
Ni ina ganin sai dai ma dai a yi amfani da jiragen sama. Wato jiragen sama su ne wanda za a iya, wato za su iya ketawa ko da mutum ya tsallaka ruwa ne ko ya shiga ruwa, to daga sama za a iya gano shi kuma za a iya zooming a gano kayan faɗan da yake hannunsa. So daga amfani da titina a wannan matsalar ba zai haifar da ɗa mai idanu ba, kuma babu wata gudunmuwa wadda wato ta taka kara ta karya wadda za a gani a wannan al'amari.
Shi kuwa nasa ɓangare Honorable Nasir Garba Dantiye tsohon ɗan majalisar jihar Jigawa ne, inda yake cewa shugaban na Najeriya ya fito da kuɗin da ke lalitar gwamnati kawai ya yi wa al'umma aiki.
Wannan magana ba ta da wani tasiri, wannan magana kar muke kallon sa. In zai fito da kuɗi ya mana aiki, ya fito ya mana aiki. In zai riƙe amana da ya karɓa ta ya mana shugabanci, ya zo ya fesin ɗin wannan harkar tsaro ɗin ya yi, ya daina bige-bige wanda yake kar muke ganin sa. Wallahi tsuntsu na ganin ka mai jar koma.
A duk wata harka ta gwamnati dai al'umma aiki da cikawa ke buƙata, domin a cewar su ba girin ba ta yi mai.
To, ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya ta yi barazanar shiga yajin aiki na sai baba ta gani muddin gwamnatin tarayya ta gaza biyan wasu haƙƙoƙinta. Ƙungiyar wadda ta cimma wannan matsaya a ƙarshen taron kwamitin zartarwa da aka gudanar a Gombe daga ranar 26 zuwa 31 ga watan Yuli, ta ce za ta tsunduma yajin aiki ne a ranar 10 ga watan Agusta saboda gaza biyan hakkokinta da suka shafi bashin albashi da inganta walwalarsu. Jihar Jigawa guda ce a cikin jihohin Najeriya da ke fama da matsalar ambaliyar ruwa a duk shekara, wadda ke yin sanadiyar asarar rayuka, amfanin gonaki da dukiya mai tarin yawa. Da zarar irin wannan lokaci na damuna ya karato, hankulan al'umma kan dugun wato dugunzuma bisa fargabar hali da za su iya tsintar kansu ciki, inda da yawa ke ƙauracewa muhallansu domin samun mafaka. To kowace fargaba al'umma ke shiga irin wannan lokaci, kuma ko mai gwamnati ke yi a kai? Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Mun bar anguwa muna ta addu'a Allah Ubangiji ya sa a yi mana wannan aiki.
Ke ta fargaba muke cikin ɗarɗar da irin wannan al'amari.
Zahirin gaskiya al'umma suna cikin fargaba duba da lokacin damana yana ta gabatowa.
Yadda al'umma ke shiga fargaba kenan da zarar damuna ta karato. An shafe tsawon lokaci cikin wannan matsala wadda aka gaza kawo ta. Sai dai a yanzu gwamnatin Jigawan ta fara gudanar da ayyukan kandagarki a faɗin jihar domin daƙile matsalar. Alhaji Hamza Muhammad Hadeja shine mai taimakawa gwamnan jihar ta fuskar ayyukan jin kai da muhalli.
Daga cikin abubuwan shine akwai duba da yanayin shi kansu kogunan mu suke da matsalolin da koguna suke tattare da shi tsawon shekaru ɗarirrika. Wannan ya sanya muka shigo da manyan injina domin yashewa ko faɗa da girman kogi da kuma tabbatar da wato kwaranyar ruwa, abinda bature ke cewa free flow, daga upstream, midstream zuwa downstream na shi kansa entire river system da muke da shi a jihar Jigawa.
Ƙungiyoyin ci gaban yankunan da ke fama da wannan matsala Sun bayyana fatan cewa wannan aiki zai zama cikakkiyar mafita ga matsalar ambaliyar ruwa a jihar Jigawa. Kwamar Nura Usman guda ne cikin shugabannin.
Wannan aikin da ake yi a yau, yasar kogin, mun neme shi tun ba yanzu ba. Muka ce idan da dama ma in an mana wannan yasar kogin, akwai bukatu na dam dam da muke da su saboda gurin noma ne.
Ƙananan hukumomi 16 ne a jihar Jigawa ke fama da ambaliyar ruwa a duk shekara. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, RFI.
Ta hukumar kula da makamai ta Najeriya ta ce ta kona makamai 2,819 da suka hada da haramtattu da waɗanda suka tsufa da kuma waɗanda aka daina aiki da su a wani mataki na daƙile yaɗuwar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin Ghana ta amince da shawarar ƙara wa'adin mulkin shugaban ƙasa daga shekaru 4 zuwa 5, tare da rage yawan shekaru da sai mutum ya kai kafin a iya tsayawa takarar jagorancin ƙasar zuwa 35. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
A shekarar ta gabata ne shugaba John Dramani Mahama ya kafa kwamitin da zai bayar da shawarwari game da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1992 garan bawul, inda ya gabatar shawarwarinsa ga gwamnati. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na Ghana, Dominic Ayine, ya ce baya ga ƙara wa'adin shugaban ƙasar, za a ƙara na 'yan majalisa ma domin ya yi daidai da sabon tsarin shugabancin. Ayine ya ce watannin farko na kowace gwamnati na zama na ƙoƙarin karɓar ragama daga tsaffin shugabanni, yayin da lamuran zaɓe ke mamaye watannin ƙarshe. A don haka ƙara shekarun zai baiwa gwamnatoci ƙarin damar gudanar da ayyuka. Gwamnatin Ghana ta amince da shawarar da kwamitin ya bayar na rage shekarun da ɗan takarar shugaban ƙasa ya kamata ya cika kafin neman mulki daga 40 zuwa 35, maimakon 30 da kwamitin ya bayar da shawara a kai. Ƙudurin dokar ƙara wa'adin mulkin shugaban ƙasar sai ya tsallake wasu matakai gabanin gudanar da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a a shekarar 2027, kuma dole ne akalla kashi 75 cikin 100 na masu zaɓe su kada ƙuri'ar amincewa da shi kafin zama doka.
Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi sojojin hayan Rasha da kashe fararen hula takwas, ciki har da yara uku, a wani hari ta sama da suka kai ƙasar Mali a watan da ya gabata. Ƙungiyar ta ce wannan hari kai tsaye ya shafi fararen hula ba tare da ware waɗanda ake rikici da su ba. Ga Rukayya Abba Kabara da ƙarin bayani.
Africa Corps, wadda ma'aikatar tsaron Rasha ta kafa, ta karɓi yawancin ayyukan tsohuwar rundunar sojin haya ta Wagner a nahiyar Afirka. Rundunar na taimakawa gwamnatin mulkin sojin Mali wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. Binciken da Human Rights Watch ta gudanar ya nuna cewa wani jirgin yaƙi ƙirar Sukhoi Su-24, wanda wasu jami'an sojin Mali biyu suka tabbatar da nau'insa, ya jefa akalla bama-bamai biyu a ƙauyen Kirniya da ke yankin Mopti a tsakiyar Mali ranar 15 ga watan Yuni. Rahoton ya ce bam na farko ya faɗa kusa da gidan dagacin ƙauyen, inda ya kashe matarsa da 'ya'yansa biyu tare da wani yaro, yayin da bam na biyu kuma ya faɗa kasuwar sai da shanu da ke kusa, inda ya kashe maza huɗu. Human Rights Watch ta ƙara da cewa babu wata shaida da ke nuna cewa an kashe mayaƙan ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida, wadda rahoton ya ce ta shafe kusan shekaru 6 tana iko da ƙauyen. A nata ɓangaren, rundunar Africa Corps ta wallafa bidiyon harin daga sama a shafukanta na Facebook da X, inda ta ce ta kai hari ranar 15 ga watan Yuni kan wani wurin taruwar ƙungiyoyin da ta kira 'yan ta'adda a yankin Mopti.
An gaida Rukayya Abba Kabara. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI, kuma za ku iya kallon bidiyon wannan shirin kai tsaye a shafinmu na Facebook. Amurka ta ce daga ranar 1 ga watan Agusta za ta karkatar da ayyukan tantance masu neman takardar bizarta daga manyan biranen ƙasashe 25 na Afirka zuwa sabbin cibiyoyi da za su riƙa kulawa da aikin, waɗanda za su haɗa da yankuna daban-daban a wuri guda. Ga Nura Ado Suleiman da ƙarin bayani.
Yayin sanar da matakin a shafinta na yanar gizo, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce an samu sauyin ne a sakamakon ƙoƙarin shugaba Trump na ƙarfafa tsaron Amurkan da kuma kyautata tsarin tantance bayar da bizar shiga ƙasar. A ƙarƙashin sabon tsarin dai, an sauya matsugunin tantance bayar da bizar ta Amurka daga Abuja zuwa birnin Legas a Najeriya, yayin da 'yan jamhuriyar Nijar da kuma makwabciyarta Benin za su koma neman bizar Amurkan a Lome, babban birnin ƙasar Togo. Masu buƙatar bizar daga Mali kuwa, daga ranar 1 ga watan Agusta sai dai su riƙa danganawa ne da Dakar, babban birnin ƙasar Senegal. Daga cikin ragowar biranen na Afirka da Amurkan ta maida cibiyoyin neman bizarta a matakin yanki, akwai birnin Accra da Addis Ababa da Nairobi da Yaounde da Kampala da kuma Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
To akalla mutane 25 ne suka mutu sannan wasu 44 suka jikkata a ƙasar Algeria yau Juma'a bayan da wata motar bas ta fasinja da ke ta kife a yankin Bumerdes a arewacin ƙasar. Hukumar kare fararen hula ta ƙasar ta ce an kwashe waɗanda suka jikkata zuwa asibitoci daban-daban. Hukumomin lafiya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce adadin waɗanda suka harbu da cutar Ebola a ƙasar ya haura 3,500, adadi da ya fi muni tun barkewar annobar da aka gani tsakanin shekarar 2018 zuwa 2020. To bakin haure daga Morocco sama da 41,000 a tara sun tsallaka zuwa yankin arewacin Ceuta na ƙasar Spain, kamar yadda ƙididdigar gwamnatin Spain ya nuna. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da kamfanin dillancin labaran Spain EFE ta fitar ta tabbatar da cewa adadin bakin hauren da suka tsallaka teku zuwa yankin arewacin Ceuta na ƙasar Spain a 'yan kwanakin nan ya doshi 60,000. A nashi ɓangaren, shugaban yankin na Ceuta, Juan Jesus Vivas, ya shaida wa manema labarai cewa akalla bakin haure 34 ne suka mutu hanyar su ta tsallakawa. Tun a safiyar Juma'an nan Firaministan Spain Pedro Sanchez ya kai ziyara yankin na Ceuta, inda ya bayyana girman lamarin a matsayin babbar barazana ga ƙasar, dalilin da ya sanya gwamnati ɗaukar matakin yin duk mai yiwuwa wajen daƙile matsalar cikin ƙanƙanin lokaci. Gwamnatin Spain ta kuma sanar da jibge jami'an soji a birnin don haɗa ƙarfi da sauran jami'an tsaron da ke iya ƙoƙarin su wajen shawo kan matsalar ta kwararan bakin haure a yankin na Ceuta. Tuni dai shugabannin yankin Turai suka bayyana damuwarsu dangane da yanayin kwararar bakin haure a Spain, inda suka sha alwashin tsaurara matakan tsaro akan iyakokin teku. Har ila yau, Firaministan Birtaniya Andy Burnham da shugaban Faransa Emmanuel Macron sun miƙa hannun taimakawa Spain a irin yanayin nan da suka shiga.
To ma'aikatar harkokin cikin gidan Spain ɗin ta ce cikin kimanin mutane 60,000 da suka tsallaka kan iyakar tun safiyar Alhamis, wasu 25,000 sun koma Morocco da raɗin kansu, daidai lokacin da ƙasashen Turai ke ci gaba da nuna damuwa kan yadda baƙin suka bi ruwa ko hanyoyin mota daga Morocco suka shiga ƙasar. Ƙungiyar Hamas ta amince da kwance ɗamarar tare da miƙa makamanta, daga nan kuma sai Isra'ila ta fara janyewa sannu a hankali daga zirin Gaza. Kwancewa Hamas ɗamara dai na daga cikin jerin abubuwa da ke ƙunshi a cikin shirin samar da zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falastinu wanda shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mai sharhi kan lamura da ke faruwa a duniya, na ganin cewa yau Hamas ba ta da wani zaɓi face wannan.
Ƙungiyar Hamas ya kamata a fahimci cewa ta shiga tsaka mai wuya. Yanda aka yi yaƙin nan har abu ya daɗe yayin wajen shekaru wajen 2 da 'yan kai, za ka ga abu ne wanda ya nemi ya ɗan fi ƙarfin su saboda daɗewar da aka yi. Sannan kuma za ka ga cewa ƙasashen duniya wanda suke taimaka ƙasar Isra'ila akan wannan abin sun ci gaba da bata taimako. So za ka ga cewa ƙasashe ne manya-manya wanda suka taron ma Hamas. Abin da ya faru daga ƙarshe lokacin da aka yi wannan sasanta wannan da kuma Board of Peace ya biyo baya, za ka fahimta cewa duk kusan ya zama Hamas ta yadda da wannan abin a wannan lokacin. Ba dan ma Hamas ba, saboda yanayin mutanen Gaza din yadda suke, kana iya cewa gaskiya ya kamata a ce a dakatar da yaƙi. Dalilin shine cewa ƙasar Isra'ila yadda take kashe mutane har ƙananan yara da mata, za ka iya ganin cewa ya zama Hamas wajibi su yi wannan abu.
To rundunar juyin juya halin Iran ta ce dakarunta sun kai hari kan sansanonin sojin Amurka masu muhimmanci da ke filin jiragen saman Ahmad Al-Jabir na Kuwait yau Juma'a. A wani hari na jiragen sama marasa matuƙi, tana mai cewa hakan a matsayin ramuwar gayya ne kan hare-haren da Amurka ta kai mata a daren Laraba. A cikin wata sanarwa da kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ruwaito, rundunar ta ce harin kan wuraren aje motoci da na tsarin sadarwa da tauraron ɗan adam da rumbun kayayyakin yaƙi na jiragen sama marasa matuƙi. A cewar sanarwar, an kai harin ne a matsayin martani ga harin da Amurka ta kai kan wani gida a tsibirin Kems, inda ta ƙara da cewa sansanin na Kuwait na aiki ne a matsayin muhimmin cibiya da ke taimakawa sojojin Amurka a yaƙin. Kotu a Sri Lanka ta yanke wa tsohon sakataren, wato sakataren tsaron ƙasar, hukuncin kisa sakamakon harin bam na ranar Ista a shekarar 2019, 'yan lokuta bayan da tsohon shugaban 'yan sanda na wannan ƙasa shi ma ya fuskanci irin wannan hukunci. Kotu ta sami Hamesira Fernando mai shekaru 76 da sakaci da ya kai ga mutuwar mutane 279, ciki har da baƙi 'yan ƙasashen waje 45. Haka shi ma shugaban 'yan sanda Puji mai shekaru 66 an kama shi da laifin sakaci saboda harin da aka kai.